ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wanda ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, yana halatta mutum ya yi sallah ko wani zikiri a ɗakin da akwai laya da zanen wata dabba da kuma hoton mutum a ɗakin? Ai an wuce waɗannan. Wannan duk tsohon yayi ne a karamkai. Tuni da an tsinke waɗannan. Da akwai wani fefe a ƙofar gidan maƙotanmu. Fefe ne da ƙaho na rago. Sannan akwai layu da suka zagaye fefan, kamar zagaye uku ko huɗu. An ce maganin ɓarawo ne. To abu mamaki, shi ɓarawon da ya tashi shiga gidan, da ya shiga ya sata, da ya zo zai fita sai ya ga fefan, sai ya cire fefan, sai ya ɗora kan kayan, sai ya tafi da shi. To da aka zo ana wa mutumin jaje, ya ce ni abin da ya fi bani mamaki ba wai kayan da ɓarawon ya sata ba ne, da ya sace maganin ɓarawo. Wato kaga ta ɓangaren tauhidi, shi kansa ɓarawon ya fi mai gidan tauhidi. Duk da shi ɓarawo ne, amma ya san cewa wannan abin ba zai yi. A ga yanzu waɗannan abubuwa saboda ilimi, ilimi yanzu ya bazu, da wuya ka ga irin waɗannan abubuwan yanzu. To saboda haka kaga ma kamata bai wannan ma bai kamata, sai dai in yanzu ka fara tahowa. Da Allah malam, ina son a yi min ƙarin bayani akan hadisin da yake magana akan babin birrul walidaini wa in zalama a cikin Al'adabul Mufrad. Babin biyayya ga iyaye ko sun cuce ka. Saboda iyaye jarabawa ne a karamakan. Za ka iya zama kana kan sunna ko kana da fahimtar sunna, iyayenka suna da akasin haka. Za ka iya zama musulmi, iyayenka su zama kafirai. Duk jarabawa ce. Za ka iya zama mumini, iyayenka su zama fasikai. Wannan jaraba ce. Za ka iya zama mai haƙuri, iyayenka su zamo masu faɗa. Za ka iya zamo mai kyautatawa, iyayenka masu butulci, masu ƙin godiya. Za ka iya samun iyaye kowane iri. Saboda haka iyaye yadda ka same su dama ba kai ka ba kanka ba. To kawai ka koyi kimiyyar zama da su a yadda suke. Kuma Ƙur'ani ya gaya maka ai Annabi Ibrahim ya gamu da wannan jarabawar. Annabi Nuhu ya gamu da jarabawar ɗa kangararre. Annabi Ibrahim ya gamu da jarabawar uba. Saboda haka kai ma koya ka samu babanka. Shi yasa malamai suka yi maka sharhi wajen wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay. In ka samu iyayenka suna shirka, Allah ce kakkai shirka. Amma duk da suna shirkar su kuma ka yi musu wa'azi ba su bi ba, ba zai hana kuma ka ce ba iyayenka ba ne. Dole ka zo, akwai abinci, akwai sutura, akwai magani, akwai kyautatawa, duk kai musu. Akwai magana mai kyau. Kai an ce ma da za a wayi gari a jarabce ka da uba mai shan giya, kuma ya ce kullum sai ka siyo giyar. To aka ce ba za ka siyo giyar ba, amma ɗauke shi ka kai shi gurin giyar ya sha, ka ɗauko shi ka dawo da shi gida. Tara maka. Sai Allah ya jarabce ka da uba wanda zai daki ƙirji ya taho gidanka, ya zo cire fanka, cire AC, ɗauki wancan, ya zo ya ce, kuka ce ɗan ɗakin ɗana ne, ku buɗe min, in ji matan, in ta ce zan sa a sake ki, buɗe, ɗana ne. Ya shiga ya wawashe, ya wawashe, ya wawashe, ɗiba ya tafi. A zo a ce babanka ya zo ya fasa ɗakinka, ya kwashi kaya, ka ce Allah ya kawo wasu. Jaraba kenan, sai kai haƙuri. Akwai wanda ya banki, babansa ya zo ya fasa banki ya kwashe dukiyar. Sai zo ya samu Annabi alaihi salatu wasallam, idan aka maza a kwato mar dukiyarsa. Ya ce, ya Rasulullah, na tara kuɗi babana ya kwashe. Ya ce, anta wa maluka li abika. Kai da dukiyar duk ba kayan babanka ba ne. To shi yasa ko da kana ga abin da babanka yake maka akwai shiga haƙƙinka, to ka ɗauka wannan ita ce taka jarrabawar. Taka jarrabawa. Kar dai kai shirka. La ɗa'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma yadda ka same shi, yanzu akwai wanda ya ce wallahi, ya ce babarsa zai mata duk abin da ake, amma wallahi ba taɓa cewa ta gode ba. Kuma akwai kangararren ɗanta da take so, kangararren nan ya je ya karɓi dukiyarsa, ya je ya masa ɓarna, kuma ya zo ya fashe wa da uwar kuka.
Kuma ya zo ta ce, "Kai, ya na ji ɗana yana kuka?" An jarabce ta da san kangararre, kuma an jarabce ta da ƙin na kirki. Ya za ka yi? Sai haƙuri. Wata ran sai ya zama tarihi gaba ɗaya. Kuma duk wannan ɗin Allah zai ta lissafawa, ya san ya jarabce ka, ka yi haƙuri. Ku duba wannan, sai da annabi ya ce wa gafirli abi. Duk da irin wa'azin da ya masa ba, sai da ya ce wa gafirli abi innahu kana min ad-dhalin wala tukhzini yawma yub'asu. Saboda uba da kake gani ba abun wasa ba ne, uwa da kake gani ba abun wasa bace. Bayan Allah da manzansa ba mai haƙƙi a kanka kamar iyayenka. Saboda haka zaka samu jarabawa iri-iri. Za ku wanda ya ce min bayan ya tsaye da gemu, baban sai ce, "Ni da gemu, kai da gemu?" Ya ce, "To gemu ɗaya za a yi a gidana." Kira wanzami. Wanzami ya zo ya ce, "To a aske nawa ko a aske naka? Ka faɗi ɗaya." Sai yaro ya ce, "A aske nawa." Ya ce wa wanzami, "Aske." Ya zauna, aka shafa ruwa, aka shafa ruwa, aka aske. Ya ce, "Tashi ka tafi, gemu biyu a gidana, to ya za ka yi?" To da haka in kana jin kissoshin jarabawa iyaye da jarabawa ‘ya'ya da jarabawa mata, yanzu wani har littafi ya sunansa Ibtilawul Akhyar bin Nisa'il Ashrar. In ka karanta littafin nan, duk inda aka jarabce ka da kangararriyar mace, in ka karanta littafin nan sai hankalinka ya kwanta cewa ashe ba kai ne farko ba. Akwai malamin da yana karatu, ba ta zato ta tsaya bakin masa ce, "Kai jama'a, malamin nan dan kaulin bila amalin ne, duk abin da yake gaya muku ƙarya yake yi, ni na fi ku sanin sa, ba shi da gaskiya, ba da kirki, saboda haka duk ku watse." Malam yayi haka, ta gama tsiyar ta kaf, ta ma watso ruwa, sai an gama sai ta tafi. Sai ce, "To wa ji shawarar ta zai tashi? Na ku wanda ya da abin da ta faɗa sai ya tashi ya gaba, ko ku yadda ku zauna mu ci gaba da karatu." Abin yawa ɗalibai ciwo. Wata ne suka kafa kwamiti, suka ce, "Gafarta malam, mu fa matan nan taka ta ishe mu." Yace, "Matata kuma ta ishe ku? Me na ku a ciki? Ni ban ce ta ishe ni ba, ku ne za ku ce ta ishe ku? Me na ku a ciki?" Ita ai jarabawan Allah ya maka ka saba da ita, in ka ɗauke ta baka san kuma wace kala, in dai ba Allah ne ya ƙara jarabawa ba. Ita to in ka ɗauke ta ma ta sabuwa ce za ta zo. Ta zo da haka akwai irin waɗannan jaraba, wata ran a baka ɗa kan gararre kuma a jarabce ka da sansa. Duk irin waɗannan suna faruwa, karama kalla. To da haka ka yi haƙuri. Na san watakila abin da ya sa kake so a maimaita maka wannan babun, watakila ka rasa babun da za a maimaita maka sai na babun uba ya zalunci ɗansa. To koma me ya maka, ka yi haƙuri, za ka ga ya wuce. Yanzu akwai wanda ya zo min shekaran jiya shi da matarsa, wai mahaifinsa ne, ina jin faɗa suka yi matar da wasu cikin dangi, zai mutu sai ya wasiya, in na mutu da na farko da ya sa an sake ta, bayan ya sa an sake ta kuma sai ya ce in na mutu kada a dawo da ita. Ya tara danginsa ya ba da wasiya. Shi kuma sun daidaita da matarsa, shi ne zo ya same ni. Su kuma dangi suka ce, a ba za mu ci amanar babanka ba, har da yansa da ƙannansa, ya ba mu wasiya ya ce ka a mai da ita. Ya zo min bayani, na ce to ka ce su zo ni in musu bayani cewa mai da ita ba cin amanar mahaifinka ba ne, bilhassani ma gyara wa mahaifinka lahirarsa ne, domin wannan wasiyar da ya akwai jauro a ciki. Man khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala isma alayh. Wannan wasiya tasa akwai jauru, ya shiga haƙƙi. Ba za ka kashe aure kana da rai kuma kai wasiya auren ya ci gaba da mutuwa baka da rai ba. Tunda an maka biyayya an sake ta, ba wani laifi ta ba, kuma laifin ne an baka afuwa, kuma laifin ba wani mai ƙarfi ba ne, kuma sun daidaita da mijinta. Haka ai ba za a ce kuma bayan ka a ci gaba da mutuwa aure ba, kuma suna son juna. In ba a ba su dama sun koma auren su ba, shaidan zai iya haɗa su ta wata hanyar da ba aure ba kuma. To shi da aka gaya ba shi wanda aka wa wasiyar cewa ya zo, ina kiran sai ce shi ba zai zo ba.
Shi yana nan akan ba za a ci amanar mahaifin wannan. Na ce eh, ba za a ci amanar ɗan uwansa ba. Na ce to ai ya zo ne in masa bayani, in ya gamsu sai ya ɗauka, in bai gamsu ba shikenan, ya ƙi zuwa. Na ce to kai ka gani, ni dai abin da na sani a musulunci, in ka mai da matarka baka ci amanar mahaifinka ba, saboda aure ne. Da babanka ca yayi kakkai wani laifi ko wani abu da ya saba Allah ya wasiya akai, sai mu ce ka kiyaye. Amma ya ce ka a mai da aure, kuma auren gashi za a mayar, duk ya cika sharaɗin musulunci. Na ce ai wannan in kuka mai da auren ma shine ka ceci babanka a lahira. Don wataƙila a masa tambaya akan wannan taɓargazar da ya kafin ya mutu. Dan taɓargaza ce ka sa mutum yana son matarsa tana so, ko laifi suka kai ka saki taka, sai ka sa ɗanka ya saki tasa, kuma ya maka biyayyan ya sake ta, kuma sun daidaita, kuma ka ce ba za a koma ba. Na ce to ni a iya sani na, kawai ka je ka mai da matarka, in sun maka magana ka ce ina nan, su zo su same ni. In ba su zo ba, kai ta kafa hujja da ni. Yawa, ka ce ni na ga ni na ce a mai da ita, kai ba ruwanka. Mai son ya san hujja da ta sa na ce a mai da ita, ni zai nema, ba kai zai nema ba. Ka ƙyale su da ni. Wannan ya ce malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Na kasance ina da nauyin fahimtar abu, kuma ina yawan mantuwa, mantuwar karatu da al'amuran yau da kullum. Nayi nayi, wallahi na kasa, na kusa na wace addu'a za ka ban da rinƙa yi, kuma Allah ya mai da malam gida lafiya. Wato shi nauyin karatu wani abin halitta ne. Akwai sahabin da ya zo ya ce ya Rasulallah, Fatiha ma na kasa haddacewa. Ma'ana bai bashi wani laƙani na hadda Fatiha ba. Sai ya ce masa ka je ka dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Idan mutum yana da nauyin karatu, ai ba shi da nauyin aiki. Duk abin da ka ji kawai ka je ka aikata, sai ka wuce malaman ma. In an ce gaskiya, to ka je ka riƙe ta. Kan ba sai ka riƙe hadisin da ya ce gaskiyar ba, riƙe aikin gaskiyar. In an ce amana, je ka kai amanar. Ba sai ka haddace hadisin da isnadin sa, sai mai hadisi da isnadin ya je ya faɗa wani guri, kai kuma da ka riƙe gaskiya ka je ka wuce. So da haka innamal ilmu lil amal, aiki. So da haka in karatu ya ki zama, zaunar da aiki. Ya zama duk abin da za ka yi ka je ka tambaya, da an gaya maka ka je ka yi. To idan Allah ya gadan maka da aiki, sai ya buɗe ƙwaƙwalwarka ta gane ma karatu. Kuma da an ganka a ga karatu, ai shine dama makasudin yin karatu. Shi karatu ai ba dan akan kansa ake yin sa ba, dan ya kasance wasila ne zuwa ga aiki. So in bai kai ka ga aiki ba, duk tarinsa ya zama hujja a kanka ba a gare ka ba. Allah ya tsare mu. Wanda ya ce malam, na kasance a lokacin da muna 'yan mata ko muna matasa, muna sai da ruwa ga ruwa ko nan kenan, amma a lokacin ba ma bambance haram da halak, da har a junanmu muna ɗauke jarkar wani ɗan uwanmu mu siya a kai sai ya biya. To na taɓa ɗaukar jarkar wani abokina, ya mutu tun jimawa, kuma yanzu na tuba insha Allah. To yanzu ya za a yi in iya yi masa sadaka da kuɗin, ko zan iya zuwa na roƙi iyayensa su yafe min? Wannan shine amfanin zuwa karatu. Duk mutumin da kaga Allah ya taimake shi ya ji karatu, akwai haƙƙin wani a kansa yana son ya rabu da shi, to irinsu ake so su zo makaranta. Don su ake kullum ka zo makaranta a ga canji a gidanka. Yanzu kana zuwa makaranta, matarka sai ta ga duk sanda ka zo majalisin nan kana koma da tsire misali. To kaga za ta ce in Juma'a ta ta ce yau fa akwai karatun Malam Daura. To amma ba a ganin canji. Yanzu kaga wannan abu ya masa tasiri, ya fahimci akwai haƙƙin wani a kansa, ya zai sauke. Abu ne mai sauƙi, Allah ya taimake ka kuma ka gode masa. Har ka tuno wani abu na can baya kake son ka rabu da haƙƙin wani kafin ka gamu da Allah, wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Muna taya ka murna da wannan. Abin da za ka yi shine ƙiyasta wannan jarkar za a yi a daidai lokacin da ka ɗau jarkar za ta yi nawa. Wannan kuɗin sai ka je ka kai ma iyalansa, tunda har ma akwai iyalansa. Ka ce ga wani haƙƙi, ba sai ka ce ka ɗau jarka an yi sa, a'a, na tuno ɗan uwanku yana bi na ɗan wani abu, to shine na tuno gashi na kawo muku, sai ka danƙa musu. Ka sauke nauyi. In ku baka san shi ba, baka san inda iyalansa suke ba, to shine za ka yi sadaka niyabatan anhu.
Kai sadaka da sunansa, kaga ranar alkiyama ya ƙara samun lada ta hanyar dukiyar da ya bari a hannunka. Wani ce, malam, Allah ƙara lafiya da imani. Malam, mutum ya yi aure kwana ɗaya, ran kwana biyu sai ya yi hatsari da mota ya mutu. Yaya wannan amaryar, yaya za ta yi? Tana da gado? Tana da takaba, tana da gado. Tunda ka ce ya yi aure, kalman aure kuma baka ce ya kashe aure ba, shine ya mutu ba auren ne ya mutu ba. Ka gane bambanci tsakanin mutum da ya mutu da kuma aurensa ya mutu. Tunda shine ya mutu, yanzu tana da haƙƙi biyu: haƙƙin yin takaba wata 4 da kwana 10 in ba ta da ciki, da kuma a ba ta gado. Ai wannan na yi maka ma ya yi kwana ɗaya. Ni wanda na taɓa gani ma a wata unguwa, a ranar da aka ɗaura auren, an zo ana ƙoƙarin ɗaukan amarya, an zo da mota ma ƙofar gidan amaryar, mata suna ta shiga, irin waɗanda za su yi rakiyar nan. Kun sa ana ake ta rigima, sai hajiya wance ta shiga, sai hajiya wance ta shiga. Musamman ka kawo mota kaɗan, mata kowanne sun zo da yawa, kuma za a rage yawansu. To a nan ma rigima ake sosai, kowace dangin uwa da dangin uba, kowa zai so a ce nasa ya shiga. Ga ƙawayen amarya ana ta kawai shiga mota, shi kuma angon can ashe ya yi hatsari. Sai kawai aka bugo waya cewa amaryar nan sun taso. Aka ce gashi yanzu ake cin taso. Suka ce to su dakata, akwai wata magana ta taso. Sai kawai wani ya bugo waya ke cewa ai ango ya rasu. Sai suka tambaye ni ya za a yi. Na ce shikenan, amarya sai ta shiga ta kaba, tunda an riga an ɗaura aure, ta shiga ta kaba ta wata da kwana 10. Sannan kuma abin da yake ɗauke hankalin mutane, saki suke tunani. Saki daban, mutuwa daban. Idan mutum aka ɗaura masa aure da mace bata tare ba sai ya sake ta, to shine ba za ta yi idda ba. Idza nakahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Idan ka auri mace, yanzu na aka ɗaura maka aure da mace, sai ka ce kai ku dakata malam, an gama ɗaura, aka ce an ɗaura, ya ce to ba na yi. Kayi mai kenan? Ya ce ya saki. To ne ce a akrama kalla, ina waliyin ta? Ya ce gashi, ni ina so. Sai wali ya ce na baka. To shikenan, ba sai an yi wani idda ba, ba idda a nan in ji Allah. Ka saki yanzu, wani ya aura yanzu, magana ta ƙare. Amma in mutuwa yayi ba sakin ta yayi ba, to dole sai ta yi wa mijinta ta kaba ta wata 4 da kwana 10, sannan sai an bata gadan mijinta, don ya mutu ne yana mijinta. To shine wannan ce yar yayana ta gudo wajena saboda yan kidnapping za su ɗauke ta ko kuma a aura musu ita. Shi ko babanta saboda tsoro da gudun sharrinsu sai ce zai ba su ita. Yanzu ya ce lalle sai na mai da ita saboda rayuwar shi tana cikin barazana. Ya za mu yi? Dan ƙata a hannun hukuma, su su kai masa. Malam, ina maka fatan alheri. Malam, mijina ne Allah ya yi masa rasuwa yau kwana 83 kenan. Ina da juna biyu, bai wuce wata 3 ba. Duba da yanayin da za muke ciki bayan rasuwar mijina, aka bani shawarar in zubar da ciki. Malam, yanzu dai na zubar da cikin, sai na ce na yi ɓari. Ya idda ta take a halin yanzu? Allah mai da malam gida lafiya, amin. Yaushe ya kamata ta wannan tambayar? Kafin ki zubar da cikin, baiwa Allah, sai ki dakata sai mun zo, sai ki mana tambaya, sai mu gaya miki yadda zaki. To yanzu kuma kin zubar da ciki. Malam, ina cikin tsananin damuwa, Allah iyaye. Malam, an bani notice na gidan haya da nake ciki, Allah kawo maka ɗauki. Malam, tafiya ta kama ni, zan yi kewar wannan majalisi. To Allah ya sa ka dawo lafiya kuma ka ci gaba da bibiya ta kafafen sadarwa. Malam, kwastam su riƙe min kaya, Allah ya kwato maka kayanka in kana da haƙƙi a kai. Malam, al'amari ya taso min, Allah ya shiga lamarin. Subhanakallahumma bihamdika.